Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Taura biyu kashi na 5. Har sun fara tafiya ta jiyo ta kalli motarsa sai ta rintsa idanuwanta wasu sabbin hawaye masu zafi suka gangaro mata. Ko da mom ta iso gurin ya daɗe da fita hayyacinsa don dama yana daurewa ne a gaban Aisha saboda kar abin kunya ya yi masa yawa. An yi masa duka a gabanta kuma ciwo ya yi masa ragas a gabanta. Hankali tashi mom ta sa aka yi asibiti da shi bayan an kira polis sun fara bincike a gurin don ga alamar duka na a jikin ɗan nata. Ita ko Aisha ko da ta isa gida kasa tuɓewa ta yi, ta shige can ƙarshen gado ta zauna tare da takurewa tana kuka a hankali. Saboda zazzafan bakon al'amarin da ta ji yana shiga tare da kama kowace kusurwar jijiyar da ke aiki a cikin zuciyarta. Zazzaɓi ne mai ƙarfi ita ma ya kama ta nan take, wanda ya sa hankalin su Husna tashi amma ta hana su faɗa wa iyayensu. Kwananta ɗaya da yini ɗaya tana ta fama da zazzaɓi da rashin sukunin zuciya. Gudun zargi da tambaya ya sa ta shirya ta ci gaba da zuwa makaranta. Ko da ya farfaɗo kansa ciwo yake sosai, amma haka ya nuna mom ɗinsa ya ji sauƙi dole aka sallame shi. Duk da kwamura yake sosai saboda dukan da ruwa suka yi masa. Limshe ido ya yana tunano ko a wani hali Aisha take, ita da ta fi shi shan dukan ruwa. A daddafe ya kwana biyu a gida mom na jinyarsa, a kwana na ukun ya shirya ya ce shi ya ji sauƙi makaranta za shi. Kallon mamaki mom ta masa ta ce, "Sweetheart, har yanzu fa baka gama warkewa ba. Har yanzu jikinka babu ƙwari, kuma ina ganin hakan a idanuwanka." Atishawa mai ƙarfi yayi tare da saka farin lallausa hankacif ɗinsa ya tare hancinsa kafin ya ɗago ya kalle ta da idanuwansa rinannu ya ce, "Mom, na ji sauƙi, ina tabbatar miki." Cikin kulawa da ‘yar damuwa ta ce, "Shi kenan masoyina, amma don Allah ka kula ka ji ko?" "Yes, mom," ya ce tare da ɗaukar wayarsa da ki ɗin sabuwar motarsa ya sauko ya fice ba tare da ya tsaya bawa Davina amsar Mofi da take tambayarsa ba. Dan shi ma nemansa yake, amma har yanzu wayarsa ba ta shiga. Duk inda yake sa ran zai ganta ya duba bai ganta ba. Nan take ji jikinsa ya fara yin sanyi. Tunda ya fara neman ta ta gan shi, ta yi saurin ɓoyewa bayan wata mota. Tana kallonsa zuciyarta a sanyaye, amma haka nan ta ji daɗin ganinsa ya ji sauƙi. Duk da dai tana iya ganin bai da wani kuzari. Tun daga ranar ta fara ɓoye masa, duk da ba ƙaramin tursasa zuciyarta take gurin aikata hakan ba. Tun mom ɗinsa na ɗaukar abin da wasa sai ga ta hankalinta ya mugun tashi. Saboda wata irin damuwa da muguwar rama da ta sako Nick ɗin a gaba na rashin ganin Aisha. Gashi ya kasa samun wani bayani a kanta. Samshi da kansa bai san san da yake mata ya kai haka ba sai yanzu. A iya bincike da lallashi mom ta yi masa ya faɗa mata damuwarsa amma ya ƙi. Yau tun 6 na safe ya tafi makaranta ko su mom ba su san da fitarsa ba. Bakin bus stop ya faka motarsa zuciyarsa cike da damuwar son ganinta. Dan yau ji yake ko zai kwana ya yina a gurin sai ya ganta sannan zai samu sukunin masifar da zuciyarsa take ciki. A hankali bacci ya ɗauke shi saboda rashin baccin da yake ta fama da shi na kwanakin, gashi kuma ya bar mota a kunne saboda AC. Sai 10 ta iso makarantar, ana aje su a bus stop ta fito ta nufi hanyar ta cikin sanyin jiki saboda rashin kuzari da ita ma take ta fama da shi. Kamar daga sama ta hango shi a kwance a cikin mota yana bacci, ya yi matuƙar ramewa. Sai ta ji zuciyarta na neman karyewa, ta yi saurin juyawa ta bar gurin. Karfe 5 na yamma ta gama lectures ɗinta ta fito a galaɓaice saboda a ranar azumi take yi. Cak ta tsaya sakamakon ganin har lokacin yana nan a gurin. Sai dai wannan karan ya fito ne ya jingina da jikin motarsa. Ya yi wani irin faɗawa saboda yunwa da wahala amma ya ƙi tafiya. Kamar an ce ya jiyo sai kawai idanuwansa ya shiga cikin nata. Ya yi saurin miƙewa tsaye yana kallonta a marairaice. Ita kuma ta dake tare da raɓawa ta gefensa ta shige bus ɗin tana sunkuya da kanta don ma kar su haɗa ido. Bin ta da idanuwansa da suka taru da ruwa saboda tunanin ƙila wani laifin ya mata. Matsowa ya da sauri zai shiga bus ɗin cikin rashin sa'a kwandastan motan ya ture shi saboda motar ta riga ta cika. Haka ya faɗi ƙasa cikin ruwan saman da suke taruwa a wurin, nan take kayan jikinsa ya lalace. Bai tsaya dubawa ba ya miƙe da sauri zai kuma matsowa aka tada motar suka bar gurin. Motarsa ya shiga da sauri ya bi bayansu, sai ga su har unguwar su Aisha ɗin. Tana fitowa motarsa ta gani yana ƙoƙarin yin fakin ya fito. Saurin wucewa ta ba tare da ta kuma kallon inda yake ba. Shi kuma ya biyo ta da gudu ba tare da ya tsaya kashe motarsa ba. Sauri ta ƙara gabanta na tsananta faɗuwa dab da za ta shiga kwanan layinsa sai ga ya Umar. Wata mummunar faɗuwa gabanta yi, ta saci kallon bayanta ta ga sai zubo sauri yake don ya iso wurinta. Ta rintse idonta zuciyarta na tsinkewa da tausayinsa.
Kallanta ya Umar ɗin yayi yana son karanto firgicin da ya gani a tattare da ita. Kamar an ce ya duba bayanta, sai ya hango shi yana zubo sauri tare da tsalle yana ƙoƙarin faɗuwa saboda agwagi da suka biyo shi. Sai tsalle yake yana kallon ta kar ta ɓace masa. Kallanta Umar ɗin ya cike da zargi kafin ya mata alamar ta wuce da ido. Sum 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 ta wuce, amma sai ta kasa shigewa kwanar ta juyo. Manyan agwagin da suka fi girma Umar ya ɗauka tare da jefa masa cikin baƙin ciki da takaicin ganinsa. Baya ya da sauri cikin tsoron agwagin, cikin rashin sa'a ashe ya kai bakin kwata, sai gashi zaune a cikinta. Ba tare da ɓata lokaci ba ya yunƙuro ya taso, har lokacin idonsa na kan kwana da take laɓa tana kallonsa. Ƙoƙarin wucewa yake, cikin takaici Umar ya fusgo shi tare da wurgar da shi. Ya nuna shi da yatsa cikin zafi ya ce, "Zan barka yau ka tafi, amma wallahi idan na kuma ganin wannan kafarar fuskar taka a cikin unguwan nan sai na yanka maka ita da kwalba." Juyawa ya zai wuce, ta yi saurin barin gurin, ta yi gida da sauri, zuciyarta na wani irin nauyi. Bayan Nick ya dawo gida ya tsaya gaban madubi ya kalli kansa, sai ya ji hawaye sun cika masa idanuwa. Tuɓewa ya jeho kayan ƙasa ta windon ɗakinsa ya faɗa toilet ya yi wanka. Banda zazzaɓin wuya babu abin da yake ji. A daddafa ya saka kayan bacci baƙaƙe ya shiga bargo ya kwanta, jikinsa na rawar sanyin zazzaɓi. Ƙarfe 9 mom ɗinsa ta shigo ɗakin tare da Finn. Tana ganin yadda yake rawar sanyi a cikin bargo ta ƙaraso da sauri tana kiran Jesus. Tallafosa ta ta ji jikinsa da mugun zafi. Ta kalli Finn cikin tashin hankali ta ce, "Finn, kira min likita da sauri." Wayarsa ya fiddo daga aljihu ya latsa kiran likita cikin gaggawa. Shi ko shigewa ya jikin mom ɗinsa yana fiddo numfashi a hankali cikin azaba ya ce, "Mom, kada ki damu. Lafiya ta ƙalau, kawai dai zazzaɓi ne. Kuma zan ji sauƙi nan ba da jimawa ba, ba sai kin kira likita ba." Cikin karyewar murya kamar za ta yi kuka ta ce, "Ka yi min shiru, ba ka da lafiya masoyina, kuma wannan ba zazzaɓi ba ne, akwai abin da kake ɓoye min, ina ji a jikina." Limshe idanuwa ya cikin sanyin murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Mom, mom, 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 na faɗa soyayya. Mom, akwai wadda nake so." "Me?" Ta faɗa da ƙarfi tana kallon fuskarsa cikin rashin jin daɗi tare da rashin amincewa da zancen. Cikin damuwa ta ce, "A'a, yarona, ba za ka yi soyayya ba. Ka yi ƙanƙanta, kuma." Katse ta yi cikin sanyin murya ya ce, "Ina son ta matuƙa mom, ba na zaton zan iya rayuwa babu ita. Mom, ina son ta, ina tsananin buƙatar ta. Na riga na haukace a santa." Rungume shi ta cikin tausayinsa saboda dukkanin alamu sun nuna mata ba ƙaramin so yake wa kowace ce ba. Share masa hawaye ta tana addu'ar Allah ya sa kowace ce kada ta yi amfani da wannan zazzafar soyayyar da Nick yake mata ta cutar mata da yaro. Kwanansa 2 yana zazzaɓi mai zafi, ko ƙasa baya iya saukowa bare ya fita. Mom ɗinsa kuwa hutu ta ɗauka don ba wa ɗan lelen nata kulawa. Hakan ma 'yan uwansa wannan karan dukkaninsu sun matuƙar tausaya masa, saboda ya yi matuƙar sanyi kamar ba Nick ba. Don ko irin muguwar sukuwar da yake a cikin gidan ta rage, kullum yana kwance. Duk iyayen da Aisha take danne damuwarta sai da ta bayyana a jikinta saboda ramar da ta yi. Su Husna kuwa sun yi faman tambayar har sun gaji, amma lamarin ba mai karbuwa ba ne ko a zuciyarta bale faɗuwa. Kwananta 2 ko ta je makaranta ba ta gane komai saboda dukkanin nutsuwarta ta tarwatse, wanda sam ta kasa samun kuzari ko ƙarfin tattaro ta. A haka take lallaɓawa har tsawon kwana 2. Yau bata samu bus da wuri ba, shi yasa ta yi yammacin dawowa gida. A hankali take tafiya cikin nutsuwa duk da kwanakin nutsuwar ta rawa take. Dab da za ta shiga kwanan layin gidansu ta ga siya Umar tare da ya Abubakar kusan su 6, kowanne da abin duka, jikinsu sai rawa yake yi. Ba ma kamar ya Umar ɗin da idanuwansa ya fi na kowa rufewa da ɓacin rai. Mummunar faɗuwa gaban ta yi, ta yi saurin sunkuyar da kai cikin tsananin fargaba. Kallanta ya Abubakar ya cikin ɗaga murya ya ce, "Ke me yasa kika yi yamma yau?" A sanyaye ta ce, "Ban samu bus ba ne yau da wuri." "Shikenan, maza wuce gida." Wucewa ta a hankali gabanta na tsananta faɗuwa. Kamar daga sama ta ji ya Umar cikin zafi yana cewa, "Duk inda yake yana guraren nan, saboda da idona na gan shi yana tambayar yara, kuma na tabbatar akwai abin da yake kullawa." Cak ta tsaya saboda kafafuwanta da suka ɗaurawa, sai ta ji ya Sani ma yana cewa, "Wallahi ni ma yau idan na ido huɗu da shegen kafirin nan sai na karairaya masa kafafuwa don ya koyi tsayawa a matsayinsa." Ya wuta haɗiye da ƙarfi jikinta na rawa saboda a fahimtar ta kenan Nick yana cikin layin, kuma ta tabbatar ita yake nema. Jiyowa ta kalli gororin da suke hannunsu ta ji hankalinta ya mummunan tashi.
Don ta san duka ɗaya za a yi wa Nick da wannan ba zai ƙara sanin inda hankalinsa yake ba. Ɗaga kai ta cikin bugawar zuciya sai ta hango shi kusa da wata ƙaramar matsatsiyar kwana yana tahowa. Ta juyo da sauri ta kalli Siya Umar, sai ta ga ba ɓangaren suke kallo ba, amma gab suke da juyowa. Cikin wani irin zafin nama da bata san tana da shi ba ta yi saurin isa gabansa, daidai ya Umar ya juyo. Kawai sai ta janyo shi cikin kwana da ƙarfi sai da ya faɗo jikinta. Wani irin kallo yake mata cikin jin daɗin ganinta, ƙayataccen murmushi na fita a fuskarsa. A hankali ta kalle sa, ƙwayar idanuwansu ta haɗu. Ta yi ƙasa da kanta, gabanta na faɗuwa, cikin sanyi da laushin murya ta ce, "Me yasa kake haka?" Yana kallon cikin idon nata ya ce, "Saboda ina son ki." Kalmar ta da ke ta matuƙa, ta rintsa idanuwanta cikin sanyi ta ce, "Ba zai taɓa yiwuwa ba, don haka don Allah ka daina bina. Baka san irin masifa da tashin hankalin da zaka jefa kanka a ciki ba." Cike da santa da ya rufe masa idanuwa ya ce, "Na shirya fuskanta kowane irin tashin hankali ne in dai akan sanki ne." Girgiza masa kai ta, idanta na gangarowa da hawaye, ta ce, "Ba za mu taɓa kasancewa tare ba, ba ka fahimta ne? Da ni da kai muna da bambancin addi." Shh! Ya faɗa tare da matsowa sosai yana kallon idanuwanta. Muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, "Na shirya zama kamar ke, idan dai hakan zai sa na same ki, idan hakan zai sa na kasance da ke. Ina matuƙar son ki, Aisha." "Ka bari dan Allah," ta faɗa tana ɗaga murya, kuka na ƙwace mata. Shi ma kamar zai yi kuka, murya na rawa ya ce, "Aisha, ina matuƙar son ki, kuma ko da na yi ƙoƙarin cire ki daga zuciyata ba zan iya ba." Muryoyin Siya Abubakar ta ce suna kusantowa gurin. Ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi cikin kuka ta ce, "Don Allah ka tafi, ka tafi daga nan." Gyara tsayuwa yana kallon hawayenta da ke taɓa zuciyarsa ya ce, "Babu inda za ni har sai kin gaya min me yasa kike cikin damuwa haka, kuma me yasa kike wannan hawayen?" Ya faɗa yana kallon yadda hawayenta yake gangarowa. Karkace kai cikin son tabbatar da abin da yake zargi, murya na rawa ya ce, "Aisha, kina so na ko yaya ne a cikin zuciyarki ke ma?" Rintsa ido ta cikin ƙaguwa ta ce, "A'a, don Allah ka tafi." Ja da baya ya ce, "A'a, babu inda za ni." Ta matso cikin kuka da magiya. "Za su maka duka, za su yi maka dukan fitar hankali, don Allah ka tafi." Shi ma kusanto ta ya sosai har numfashinsu na haɗuwa, yana kallon cikin idanuwanta da idanuwansa da suka cika da hawaye. "Idan har dukan da za su min zai sa na tabbatar da kina so na, to babu damuwa, zan jira su zo." Kuka ta saki a hankali har tana jijjiga, nan take jikinsa ya ɗaurawa cikin hawaye ya ce, "Ki yi haƙuri masoyiyata, na san na cika taurin kai, amma babu yadda zan yi saboda ina son ki." Kalmar da ta shiga kunnen Siya Umar kenan daidai lokacin da suka kawo gurin. Wani irin zafi da bugawar zuciya ne suka taso wa ya Umar da ya sa shi rintsa idanuwansa. Dan dama tuni ya fara zargin ayi hakan, tun kallon da ya ga Nick ɗin ya yi mata a police station. Rufewa idanuwansa suka yi, ya ƙarasa gurin zuciyarsa na tafasa. Bai tsaya komai ba, ya ɗaga ƙaƙƙarfan hannunsa ya sharara wa Nick wani gigitaccen mari, sai ga jini ya ɓalle ta hancinsa. Wani irin zafi ta ji ya sauka a zuciyarta, ta yi saurin rintsa idanuwanta ta buɗe, sai hawaye suka gangaro mata. Ta ɗago cikin karaya ta kalle shi, sai ta ga ko motsi ya ƙi, ita kawai ya ƙura idanuwansa da suka yi jajir saboda azabar mari, ko ƙyaftawa baya yi. Fusgota ta ji an yi da ƙarfi, ta ɗago idanuwanta ta kalli yaya Umar ɗin. Ta buɗe baki za ta yi magana, a zuciya ya mari bakin nata da ƙarfi. Durƙushewa ta yi cikin azaba, amma tabbas azabar da zuciyarta take ciki ta fi ta marin da aka yi mata. Ɗagowar da za ta yi, idanuwan Nick suka sauka akan jinin da ya fito ta gefen bakinta sakamakon marin da ya Umar ya yi mata. Nick ya saurin zubewa gabanta, jikinsa na rawa, hawaye na taruwa a idanuwansa ya ce, "Aisha, kin ji ciwo." Hannunsa ya kai da nufin ya taɓa inda jinin yake, cikin zafi ya Umar ya riƙe hannun nasa tare da murɗewa. Siya Abubakar kuwa suka rufe shi da duka. Rintsa idanuwa ta yi, hawaye na daɗa tsiyayo mata. A karo na farko da ta ji wani mummunan ƙiyayya ya Umar tana shiga tare da huda duk wasu jijiyoyin da suke cikin jinin jikinta. Miƙewa ta ba tare da ta jiyo ta kalli irin dukan da suke masa ba, ta fara tafiya cikin damuwa ta bar gurin. Ɗakinsu ta nufa direct ba tare da ta leƙa ko ina ta gaida iyayensu kamar yadda ta saba ba. Ko da ta shiga gida, su suna ba sa ɗakin, suna ɓangaren Mama Sakina don can suka fi zama a irin wannan lokacin. Zubewa ta bayan ƙofa tare da sakin wani irin kuka a hankali, tana dafe zuciyarta da take jin kamar za ta tarwatse. Hayaniya ce ta kaure a cikin gidan, nan take kowa ya fito saboda hayaniyar Siya Umar. Har dai shi da muryarsa ta fi tashi cikin ɓacin rai. Tana jin an ambaci kafiri ta lumshe idanuwanta, hawayenta na tsananta, zuciyarta na daɗa karyewa, saboda bata san mummunan halin da suka sako Nick a ciki ba.
Da daddare bayan ta yi sallar isha bata tashi akan sallayarta ba, a nan ta dunkule saboda damuwa da zazzaɓin da take ji mai tsanani. Nuratu ce ta shigo ɗakin jiki a sanyaye, ta zauna a kusa da ita ta kalle ta murya a sanyaye. Anta Aisha, su baba malam na kira. Ɗagowa ta kalli Nuratun da jajayen idanuwanta a sanyaye ta ce, "Sun kashe shi ko Nuratu?" Girgiza kai Nuratu ta yi cikin tausayin ‘yar uwarta ta ce, "A'a, amma dai gaskiya abin ya yi muni." Kuka ta saki a hankali, zuciyarta na ci gaba da tsananin zafi. Amma Anta Aisha, da gaske soyayya kuke? Ba tare da ta ɗago ba cikin kuka ta girgiza kai kafin ta miƙe cikin sanyin jiki ta fito ɗakin. Ta nufi babban falon baba malam don ta san yanzu kowa na can ya halarta. Kanta a ƙasa ta shiga tare da rakuɓewa ta zauna a ƙasa. So ɗaya ta ɗago, ta ga yadda kowa ke mata kallon ɓacin rai, ƙyama da kuma tuhuma. Ta yi saurin yin ƙasa da kanta tana danne hawayenta. Cikin ɗaurewar fuska da zafi Baba Alhaji ya ce, "Aisha, me ya haɗinki da wannan arna?" To fa, abokan hira, ga fa Aisha ta ɗauko laifin da ya dame na Mustapha ya shanye. Kowane irin hukunci za a yanke mata? Shin za ta karɓi soyayyar Nick? To wai ni ina Mofi ne? Ko tun daga ban kwanan da yawa Aisha shi kenan ya tafi. Me yasa zai wa Aisha ban kwana bai yi wa Nick ba? Kuma ina zai je bayan Nick ne ɗawainiyarsa da komai da komai? Shin zai dawo? Duk da dai ya ce ƙaddara za ta ƙara haɗa su da Aisha? Ko ya za ta kasance tsakanin Aisha da iyayenta? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.